Amurka ta sanar da kakaba takunkumai akan wasu manyan jami'an sojan Cambodia biyu a makon da ya gabata, lamarin da ya haifar da sukar lamiri a Phnom Penh tare da ƙara tankiya da ke da alaka da aikin ci gaba da ƙasar China ta yi a kusa da sansanin sojan ruwa na Ream mai muhimmanci. A wata sanarwa game da wannan shawara, Amurka ta ambato takamaiman batun cin hanci da rashawa da ke da alaka da tungar sojan ruwa, wanda ya zama inda ake gwabza rikicin siyasa tsakanin manyan ƙasashe masu tasiri a duniya, yayin da Amurka take nuna damuwa cewa wurin ka iya zama inda China za ta gudanar da harkokin sojinta. Takunkuman sun haramta wa mutanen biyu da iyalansu shiga Amurka, kana an ɗora hannu akan kadarorinsu a cikin ƙasar, ciki har da kamfanonin da mutanen biyu ke da manyan kaso da hannun jari a ciki. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Chau Prim da Tea Vinh sun aikata cin hanci da rashawa wanda ke zama rashin mutunta bin doka da oda da kuma rage imanin jama'a ga cibiyoyi. A ƙarshe, iyalan mutane tara ma'aikata 'yan ƙasar Somaliya da aka harbe su har lahira yayin da suke aikin sare gandun daji, wani aikin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki nauyinsa, sun yi kira da a gudanar da cikakken bincike kada na gaskiya a wannan abu. Iyalan sun ce an saka 'yan uwansu gudanar da ayyuka tamkar ƙananan soja, amma kuma ba a ba su tsaro sosai ba. Jami'an tsaro da aka ɗauke su su ba su kariya sun je karin kumallo a daidai lokacin da aka kai harin. An yi wa mutanen da aka kashe barazanar kisa, a cewar wasu takardu da sashen Somaliya na Muryar Amurka ya gano. A cewar shugaban ma'aikatan, barazanar kisan na fitowa ne daga wasu da suke ikirarin mayaƙan Al-Shabab ne. "Ba a mana adalci ba," in ji ɗan ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka kashe. Ya ƙara da cewa suna buƙatar cikakken bincike da kuma lissafi. Lamarin da ya faru ne a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2019, yayin da 'yan bindigan da ake zato 'yan ta'addan Al-Shabab ne suka kai wa ma'aikatan hari a lokacin da suke sare gandun daji kan hanyar Mogadishu zuwa Afgoye. Kungiyar Al-Shabab tana amfani da dajin tana ɓoye abubuwan fashewa. An yi aikin sare dajin ne da zumar yanke itatuwa domin hana Al-Shabab damar ɓoye abubuwan fashewar.